Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara kashi na 7. Najib ya miƙe tsaye turo baki ya ce, "Wallahi ba iya maka ya Nasir. Komai mutum ya yi sai ka yi complaining." Nasir ya yi masa banza ya ci gaba da kallon ƙofa abinsa. Najib ya taɓa baki ya fice abinsa. A ƙofa suka yi karo da su Safura. Najib gaba ɗaya kunya Safara yake ji, ɗauke idon sai ya fice cikin sauri. Suna shigowa ɗakin, Nasir ya sauko daga bed ɗin da sauri ya ƙarasa wurin Safara ya rungume ta a jikinsa yana cewa, "Bena, you know I don't want to kina nisa da ni. Why did you leave me? Your mom, huh? Kika bar ni alone a hospital ɗin nan." Safara gabanta na faɗuwa ta ɗan saki murya kaɗan a hankali ta ce, "Sorry." Mami ta ce, "Alhamdulillah, tunda mun kawo maka Bena, at least yau za mu samu hutu mu ma." Anti Mimi ta amsa da maganar da cewa, "Gaskiya kam, yau sai Benan taka ta yi jinyarka." Nasu yayi dariya kamar ba shi ba. "Yes, ku yi tafiyar ku, ku sha hutunku. Dama kun yi magana da doctor, gobe zai sallame ni. Salim ya yi min magana, muna da aiki sosai da suke pending." Mami ta miƙe tana cewa, "Zan aiko Najib da dinner ɗinku later." Nasir na ƙoƙarin jawo hannun Safura da ke zaune kusa da shi, a ɗan tsorace ya ce, "Don't bother, Mami, zan aika direba ɗina ya siyo mana snack, you shall rest today." Anti Mimi ta yi dariya, a kunne ta raɗa wa Mami, "Seems your son is planning to have a honeymoon in this hospital." Mami da Anti Mimi suka kalle su a fakaice. Nasir sai shishige wa Safura yake yi a jiki. Ganin su Mami sun nufi ƙofa za su fice, yana ƙoƙarin kai mata kiss a wuyanta, ita kuwa gaba ɗaya kunya da tsoro sun addabe ta, sai kaucewa take yi. Murmushi su Mami suka yi kafin nan suka fice suna gode wa Allah. At least no they have hope Nasir ɗinsu zai samu lafiya. Lokacin da Safura ta lura da cewa su Mami sun fice, sai ta yi saurin miƙewa daga zaunen da take kusa da Nasir. Kallonta Nasir ya yi da fuskarsa ɗauke da mamaki ya ce, "Bena, what wrong ne? I'm not crossing the line I am." Ya kashe mata ido ɗaya yana ɗaga mata eyebrow ɗin shi. Safura gaba ɗaya sai ta daburce ta shiga jan yatsun hannunta, da ƙyar ta iya cewa, "Zan yi sallah ne." Miƙewa Nasir ya yi shi ma daga bed ɗin ya ƙaraso kusa da ita. Ƙafafun Safura sai shoki suke yi don tsoro. Nasir hannunsa ya sa ya shiga taɓa wuyan Safura da goshinta, tamkar dai yadda ake wa yara idan a gane temperature ɗinsu idan ba sa lafiya. Ita dai da ido kawai take ta bin sa, she confused me haka kuma yake yi. Nasir na gama dube-duben shi ya ce, "You are perfectly okay, jikinki ba zafi, amma mai yasa kika fara min ƙarya ne, Bena?" Yayi haka. Can kuma ya yi murmushi, haƙoran shi farare suka bayyana, ya ce, "Come on, stop joking with me." Hannunsa ya sa a waist ɗinta ya jawo ta jikinsa, ya kai bakinsa kan kunnenta ya ce, "I already know lokacin da kike menstruation ɗinki." "No, Miss Nasir, stop kidding me, okay?" Safura ta ƙara tsurewa har sai da cikin ta ya juya. Yanzu ya za ta yi kenan, gashi ita kuma tana sallah yau. She can't let herself miss prayer because of him. She can't. Numfashi ta sauke a hankali, a take wata dabara ta faɗo mata. Rintsa ido ta yi ta buɗe kafin nan ta saita muryarta a hankali ta raɗa masa ita ma a kunnensa da murya mai tsananin sanyi, "I want to eat apples. Get apple for me." Ta zaɓi apple ne dan lokacin da ta je ɗakin Benazir ta ga apple ajiye a dressing mirror ɗinta. So she sure maybe Bena na son apple. Ɗagowa Nasir yayi daga jikinta. "Yanzu dear, it is already by now, duka masu siyarwa ai sun wuce." Safura ta zauna a sofa ɗin da ke kusa da ita. "Ni dai shi nake so kuma right now." Ta ɗan ɗaura fuskarta a ɗan shagwaɓe. Nasir ya ce, Okay, naji." Wayarsa mai kira iPhone 7 ya ɗauka daga side drawer ɗin da ke kusa da bed ɗin, ya kira namba ɗin direba ɗin shi. Safura sai addu'a take Allah ya sa direba ɗin isn't available. Ita shi take so ya ɗan fita. Bayan minti 5 da ya ɗauka yana wayar, ya je wayar yana kallon Safura. Malam Sahabi bai dawo daga kai su Mami ba. Safura ta sauke ajiyar zuciya don ta ji daɗin hakan. Ta ɗago da idanunta ta kalle sa, ita shi ma yake kallo. Ta ce, "To ka je mana ka siyo min, ai na gan shi ana siyarwa a bakin hospital ɗin nan." Sai da Nasir ya ɗauki saƙon kafin nan ya ce, "Okay, anything for my angel." Safura bata san ma lokacin da ta murmusa ba don ta ji daɗin.
Hakan ƙwarai. Jallabiya ya ɗaura saman three-quarter wandonsa da white top ɗin da ke jikinsa, ya ɗauki wallet ɗinsa da facing cap, ya saka facing cap ɗin yana cewa, "Bari na ɗan ɓatar da kama kafin Dr. Habib ya ganni, kin san dai halinsa." Safura kamar ta wani gane abin da yake nufi, ta kaɗa masa kai tana murmushi. Ya ɗaga mata hannu ya fice cikin sauri. Safura ta miƙe ita ma da sauri ta shige toilet ta yi alwala, ta fito ta ɗauki sallaya ta shimfiɗa. Dama gyalenta babba ne, don haka shi ta gyara ya rufe ta ruf. Ta shiga jera sallarta, tana sallame garib aka kiran isha'i. Miƙewa ta yi ta je ta rufo ƙofar ɗakin, sannan ta kabbarta isha'i. Tana kai tafin hannunta a fuskarta ta ji yana knocking ɗin ƙofar. Da sauri ta miƙe ta ɗauki sallayar ta ƙara saurin ƙofar ta shiga fafutukar buɗewa. Sai faman ƙoƙarin buɗewa take yi, amma ƙofar ta ƙi buɗuwa. Nasir daga ɗayan side ɗin ya ɗaga murya yana tambayar ta ko lafiya. Safura ta faɗa masa ƙofar ta makale ne ta ƙi buɗuwa. Nasir ya murɗa handle ɗin da ƙarfi ya banko ƙofar ya shigo cikin ɗakin. Ƙofar ta buɗe. Karo suka yi da Safura da ke cikin ɗakin, ƙara suka saki a tare don ba ƙaramin bugewa suka yi da juna ba. Dafa goshinsu suka yi, kowanne fuskarsa na nuna yana cikin azaba. Nasir ya jawo hannun Safura ya zaunar da ita kan kujera. "Sorry dear." Ya sa hannu kan goshinta yana murza mata a hankali yana hura mata iska wai don ya rage mata zafi. Dagowa ta yi da earbuds ɗinta a hankali ta kalli fuskarsa. Ya dage sai hura mata goshinta yake yana murzawa kamar yana shafa kwai. Sai da ya yi minti 3 sannan ya ɗauki hannunsa ya ce, "Da fatan it isn't hot anymore." Safara ta kaɗa masa kai. Ya zauna kan bed yana cewa, "Ga leda apple ɗinki can, bugewar da muka yi ya sa ta faɗi." Safara ta miƙe ta je ta ɗauko ta zauna quietly tana buɗe ledar. Nasir sai bin ta yake yi da kallo. Safura ta miƙe ta je ta ɗauko ta zauna quietly ta buɗe ledar. Nasir sai bin ta da kallo yake yi. Can dai ya kasa haƙuri ya ce, "Bena, you seem kamar kina da matsala. Ba kya behaving kamar ke. You are quiet, ba kya magana sosai kamar before." Gaban Safara ya faɗi. Ta ɗago ta kalle sa da sauri, murmushi ta ɗanyi kafin nan ta ce, "Ba haka ba ne." Ta ɗauki apple ɗaya. Nasir ya yi murmushi yana rolling ears ɗin shi kafin nan ya miƙo mata hannunsa. "Come here, dear." Safara'u ta ajiye apple ɗin gefe a sanye ta ƙara wurinsa, hannunta Nasir ya jawo ya zaunar da ita. Faɗuwa ta yi a kansa. Safara ta tsorata don bata ankara ba, sai dai ganin kanta ta yi a kansa. Ta ware ido ta kalli fuskarsa da sauri. Murmushi ya saki yana ya sa ɗayan hannunsa yana shafa gefen fuskarta har zuwa wuyanta yana cewa with cool voice, "I know you worry about me a lot, but please ki daina saka damuwa a ranki. I'm perfectly fine." Safara ta kyafta ido sau biyu kyaf kyaf sannan ta kaɗa masa kai. Ya ƙara matse ta a jikinsa. "Mu kwanta ko? I'm sleepy. I have to wake up early. Zan shiga office gobe." Safara bata san lokacin ma da ta sake kaɗa masa kai ba kamar wata wawiya. Ya matsa mata suka yi squatting a bed ɗin. Nasir ya ɗaura wa Safura kanta a saman ƙirjinsa, ya janye ɗan kwalin da ke kanta yana cewa, "You never sleep with this. I'm sure damuwa ya sa kika manta baki cire ba ko?" Kawai Safara ta iya cewa dan gaba ɗaya a tsorace take, duk da ta shiga wani irin yanayi da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Kamshin Nasir da take shaƙa seems ta taɓa jin kamshin nan a wurin wani, amma a ina ne kuma waye, ta kasa tunawa. Wutar ɗakin Nasir ya kashe, duhu ya mamaye su. Hankalin Safara ya tashi sosai, ta miƙe zaune da sauri. "Ka kunna wutar please, I hate darkness." Nasir ya miƙe shi ma amma bai kunna wutar ba, sai raɗa mata yayi a kunne, "But you can sleep idan akwai haske ta." Safura ta ja numfashi, a tsorace take amma she have to behave well. She will have to endure all this. Ko a gidansu ba ta kashe wutar ɗakinta, idan ma ba wuta ne fitila take kunna don ta samu barci ko ta je wurin Hajja su kwana tare tana makale a jikinta. Rintsa ido ta yi ta ƙara matsawa wurin Nasir. Ta cije leɓenta ta rintsa ido a hankali ta kwanta. Nasir ya saka hannu a waist ɗinta. Jin saukar hannu a jikinta ya sa ta buɗe idonta da sauri, ganin duhu duk ya sa ta kulle idon da sauri, ta sa hannu ta rirriƙe Nasir. Murmushi Nasir ya yi ya rufe idonsa, a haka barci ya ɗauke su. Washe gari tun asuba Safara ta fara buɗe idonta a hankali, ganin yadda duk ta rirriƙe Nasir gaba ɗaya ta shishshige jikin shi ya sanya ta miƙe da sauri. "What I'm doing?" Dafa goshinta ta yi. Ta sulale a hankali ta sauko daga gadon ta nufi toilet dan ƙarfe 5:30 ne lokacin. Sallah ta yi, tana sallamewa ta haɗa hannayenta ta shiga roƙon ubangijinta, "Ya Rabbi, ka yi min canjin ƙaddara wadda dole ne sai na dage sosai kafin zan iya Samun farin ciki a cikinta. Allah ka taimaka min, ka shige gaba, ka bani haƙuri da ƙarfin zuciya don na samu na ci wannan jarabawar taka. Jin kamar motsin Nasir ya sa ta miƙe da sauri ta ɗauke sallayar wurin saurin zuwa ajiye sallayar siket ɗinta ya taɗiye ta. Ta tafi su sai Jacob ta faɗa kan bed side ɗin da Nasir yake. Saura inches kalilan fuskarta da ta Nasir su haɗe, don har numfashinsu na bugewa da juna. Ware ido ta yi tana matsa lip ɗinta don tsaban buge kafarta. Fuskar Nasir ta shiga bi da kallo. She is very handsome man, balle da ya barka sumba a fuskarsa. He looks just like Anjo Kapoor. Tana cikin wannan tunanin sai ganin sun yi ido huɗu da Nasir ta yi. Ƙyafta idanunta ta shiga yi, dama haka take idan an kama ta a embarrassing moment ɗinta. Murmushi Nasir ya sakar mata, ya ɗan miƙe kaɗan ya kai bakinsa kan kumatunta ya manna mata kisses. "Thank for waking up, darling. Daga haka kike min kullum. I thought you want today tunda muna hospital ne, but I totally forgot my Bena. Will do everything just for her, Nasir." Wani irin murmushin dole Safra ta sakar masa, ya juyar mata da fuskar shi daidai lips ɗinta ya kai cheek ɗin shi. Safara ta gane mai hakan ke nufi, ta rinza ido a hankali ta sumbace sa, ya murmusa ya yi yunƙurin miƙewa. Safara ta miƙe ita ma ta ja baya. Nasir na saukowa daga kan bed aka yi knocking ƙofa. Safara ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. Dr. Habib ne ya shigo ɗakin, ya kalli Nasir yana murmushi. "I can see my patient is healthy now." Nasir ya yi murmushi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Dr. Habib ya ƙara duba shi kafin na ya rubuta musu sallama. Flashback. Lokacin da Nasir ya fito siyo ma Safra apple, da gudu ya isa bakin gate ɗin, but bai iske masu siyar da apple ɗin ba a wajen. Tsaki ya ja yana cewa, "Ina zan samo wa Bena apple na yanzu?" Yana riƙe da ƙugunsa ya ji an dafa sa daga bayansa. A ɗan firgice ya juyo, Habib ya gani a bayansa yana nuna sa da fingers yana girgiza kai. Hannayensa biyu Nasir ya ɗaga. "I surrender, doctor." Habib ya yi dariya. "Na ji madam ta zo. I can see the magic of love. Har Nasir ya warke kenan." Nasir ya yi dariya. Zan yi magana suka ji kiran sallah isha. Dafe goshinsa ya yi, "Ban yi magarib ba har an kira isha'i. Oh God." Habib ya yi dariya. "Dama ya za a yi kai sallah akan time? No, ka samu madam a kusa da kai." Ya shiga zolayarsa. Nasir ya ja hannunsa suka nufi masallaci. Bayan sun yi sallah Nasir ya faɗa masa abin da ya fito nema. Habib ya yi dariya. "Laila Majnun, mu je na kai ka, akwai wani fruit shop close." A wurin Safura kuwa, bayan ta sallama magarib tana jin kiran isha'i, miƙewar nan da ta yi ta je kulle ƙofa cikin sauri ta murɗa key ɗin. Ashe saboda sauri kubar bata shiga ba, sai ta dawo ta ci gaba da sallarta. To lokacin da Nasir ya dawo ta je buɗewa, a lokacin ta rufe ƙofar da ta yi ta murɗa key ɗin, sai ƙofar ta buɗe kafin ta ankara. Shi kuma jin ta ce ƙofar ta ki buɗewa sai ya murɗa handle ɗin ya turo ta ciki. That when suka ci karo. A gaban wani babban gida mansion motar da ta ɗauko Safura da Nasir ta yi horning. Mai gadi ya wangale musu ƙofar yana washe baki. Nasir ne ya fara fitowa daga motar yana amsa gaisuwar mai gadi. Ya zagaye ƙofar. Safura da ke ta faman dube-dube ya dube-dube ya fito mata tana bin environment ɗin gidan da kallo. Ba gidan Benazir ba ne wannan, maybe family house ɗinsu ne, Safura ta faɗa a zuciyarta. Yana gaba sai amsa wayar sai yake yi, Safura na biye da shi a baya suka nufi main door. Wani babban falo suka shiga, kamshi da sanyin AC ne kawai ke tashi. Hango Najib suka yi zaune a dining area sanye da kayan uniform yana cin breakfast. Wurinsa Nasir ya karasa yana saka wayarsa a cikin aljihunsa. Ƙeyar Najib ya sa hannu ya dan buge a zolayance ya ce, "A titin mami, mami." Najib ya juyo a firgice dan bai ji shigowarsu ba. Tunanin project ɗin Mr. Macho yake yi. Yana ganin yayansa ne ya taɓa baki, "Good morning, bro." Yana ƙoƙarin komawa kan abincinsa ya hango Safura a bayan Nasir. "Good morning, ma," ya faɗa a ladabce kuma a kunyace. Ƙeyarsa Nasir ya sake bugewa. "Who's your mom?" "She is your sister-in-law, Bena, dull boy." Ya faɗa ya yi gaba yana ƙoƙarin jan kujera ya zauna. "Where is mommy?" Ya faɗa yana dube-dube. Najib na ƙoƙarin saka chips ɗin da ya tsako da fork a bakinsa ya ce, "Mommy is her." Najib na ƙoƙarin saka chips ɗin da ya sako da fork a baki ya ce, "Mommy is a." Bai ƙarasa maganar ba saboda maganar Anti Mimi da ta tsaida shi. Anti Mimi ce ta fito daga kicin riƙe da bowl ɗin salad a right hand ɗinta, sai plate da wainar kwai a ciki a ɗayan hannun. Jin maganar su Nasir ne yasa ta fito tana cewa, "Patient, har an sallamo ku kenan?"
Nasir ya miƙe yana ƙarasawa wurinta yana cewa, "Yes aunty, kin san na faɗa muku I have a lot of pending work at the company." Safara na ƙarasawa wurin aunty ta yi tana gaishe ta. A tare dukansu suka miƙa hannayensu suka kama bowl ɗin hannun Anti Mimi. Hannun Nasir ya dafe fingers ɗin Safura. Ɗagowa suka yi a tare suka kalli junansu. Wani irin yar Safura ta ji gaba ɗaya a jikinta. Murmushi Nasir ya sakar mata kafin na ya ce, "Leave it, Bena, I will help with aunty." Safura ta kada kai tana murmushi, ita ma ta sakar masa. Anti ta yi murmushi ta ce, "Have this, Bena." Ta miƙa ma Safura plate ɗin hannunta ta wuce tana cewa, "Since you all insist." Nasir ya miƙa hannu, "Give it here." Safura ta ce, "No." Ta yi gaba ta ajiye dining ɗin. Nasir na ajiye bowl ɗin hannunsa ya ja kujera ya ce wa Safura, "Bena, zauna ki breakfast, I will be going to the company now." Safura ta zauna tana, "Okay." Nasir na ƙoƙarin barin dining ɗin. Mami ta sako daga sama tana cewa, "Zauna, zauna, maza ka ci breakfast, you are still weak. Nasir, me yasa baka tausayawa kana kula da lafiyar ka ne?" Masu saurare, duka duka nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.